Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyoyin da ke fafutukar yaƙi da amfani da nakiya sun yi Allah wadai da matakin Amurka na aikewa Ukraine nakiyoyi. Jagoran 'yan adawar Uganda ya bayyana gaban kotun sojoji 'yan kwanaki bayan ya yi ɓatan dabo. Ƙungiyar ƙwararrun likitoci da na haƙora a Najeriya ta yi ƙarin haske kan dalilan da ya sa take yajin aikin gargaɗi na tsawon mako ɗaya a faɗin ƙasar.
Muna so shekarun aiki ma'aikatan lafiya a mai da su shekara 65, ƙwararrun ma'aikatan lafiya a mai da su shekara 70. Mun tattauna da gwamnati, amma sai alkawari ba ci gaba.
A jamhuriyar Nijar kuwa an fara wani taron lalubo dabarun bunƙasa harkokin noma da kiwo ta hanyoyin fasaha na zamani.
A lokaci kaza na shekara ana ganin irin waga matsala, kenan ga aikin da za mu yi da technology, sai ya diba ga abubuwan da kamata a sanya don a yi rigakafi.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan harin da mayaƙan Boko Haram suka kai kan sansanin sojin Najeriya a jihar Borno, amma sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Ƙungiyoyin da suka lashe kyautar Nobel da ke yaƙi da amfani da nakiyoyi sun yi Allah wadai da matakin da Amurka ta ɗauka na baiwa nakiyoyi masu hatsari ga Ukraine. Ƙungiyar da ke kamfe wajen haramta amfani da nakiyoyi a duniya, wato International Campaign to Ban Landmines a Turance, ta ce bai kamata Ukraine, wacce ta sanya hannu a yarjejeniyar haramci kan nakiyoyi, ta koma tara nakiya ba. Jami'ai Amurka dai sun ce nakiyoyin za su taimaka wa Ukraine katse yunkurin Rasha na kutsawa cikin ƙasar. Wata ƙwararriya a kan tsaro ta ce matakin Amurkar zai baiwa Ukraine kariya.
Landmines might be crucial for Ukrainian defense in the east, especially around Pokrovsk.
Ta ce nakiyoyin na da muhimmanci ga Ukraine wajen kare kanta, musamman a gabashi kusa da Pokrovsk. Sai dai ba a san lokacin da za a miƙa wa Ukraine nakiyoyin ba. An rufe ofishin jakadancin Amurka da na waɗansu ƙasashen yammaci da ke birnin Kiev na wucin gadi bayan da suka samu bayanan cewa za a iya kai musu hari ta sama. Ofishin jakadancin ya kuma buƙaci Amurkawa da ke zaune a Ukraine su nemi mafaka da zarar sun ji an kaɗa ƙararrawar gaggawa. Hakan na zuwa ne bayan da Ukraine ta yi amfani da makamai masu linzami ƙirar Amurka a karon farko, inda ta harba zuwa cikin ƙasar Rasha. Tuni dai Rasha ta sha alwashin mayar da martani ba tare da ta bayyana matakin da za ta ɗauka ba. Majalisar Dokokin Rasha ta amince da karatu na farko na wani ƙudurin doka da zai hana marubutan da ke zaune a ƙasashen waje ɗaukar kuɗin da suka samu sakamakon sayar da littattafansu a cikin Rasha. Manyan marubuta na gudun hijira a ƙasashen waje, kuma hukumomin Rasha na kallon su a matsayin masu leƙen asiri na ƙasashen waje, inda kakakin majalisar dokokin ya bayyana su a matsayin maciya amana waɗanda ba za su ƙara ci gaba da azurta kansu ta hanyar cin amanar ƙasarsu ba. Za a dinga saka kuɗaɗen ne a wani asusu na musamman, kuma ba za su iya cirewa ba har sai an cire sunayensu a jerin masu leƙen asiri na ƙasashen waje. Labaran na zuwa muku daidai daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Sudan na cewa waɗanda ake zargin mayaƙan RSF ne sun kashe mutane akalla 40 a jihar Gezira. Shaidu sun ce mayaƙan RSF sun kai hari a ƙauyen Wad Oshaid a ranar Talata da daddare, kuma aka ci gaba da bata kashi har zuwa yau Laraba. Wani jami'in lafiya ya ce galibin waɗanda suka mutu an harbe su ne da bindiga. Ƙungiyoyin agaji sun zargi mayaƙan RSF da zafafa hare-hare a kan farar hula a jihar Gezira tun daga watan da ya wuce. Yakin basasan ne da ake a Sudan tsakanin mayaƙan RSF da dakarun sojin ƙasar ya janyo mutuwar dubban mutane, yayin da miliyoyi suka rasa matsugunansu.
Both sides have been accused of committing war crimes, and nearly half of Sudan's population requires emergency humanitarian assistance.
Wakilin BBC ya ce ana zargin ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi, kuma rabin al'ummar Sudan na buƙatar agajin gaggawa. An kashe akalla Falasɗinawa 15 a wani harin da Isra'ila ta kai a yau. Ma'aikatan agaji sun ce daga cikin mutanen da aka kashe, guda 12 sun rasu ne sakamakon harin da Isra'ila ta kai a wani gida da ke Jabaliya, arewacin Gaza. Isra'ila ta kwashe fiye da wata guda a wannan yankin inda take kai hare-hare akan mayaƙan Hamas. A nata ɓangaren, Isra'ila ta ce an kashe mata soja ɗaya, sana kuma ɗaya ya ji mummunan rauni a lokacin gumurzun. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce Falasɗinawa da ke zaune a Gaza na cikin mawuyacin hali saboda rashin samun kayayyakin agaji.
There is a famine starting to take place here in the south, starvation.
Wani ma'aikacin agaji kenan inda yake cewa an soma yunwa a nan kudanci, yunwa sosai.
We had in the north, but now in the south here.
Dama can akwai matsala a arewaci, amma yanzu ya iso kudancin Gaza. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe ka Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, wata haɗakar ƙungiyoyi mai fafutukar yaƙi da amfani da nakiya da ta samu lambar yabo ta Nobel ta yi Allah wadai da matakin Amurka na samarwa Ukraine nakiyoyi. Ƙungiyar ta ce babu wani yanayi da zai sa Ukraine, wadda ta sa hannu kan yarjejeniyar haramta amfani da nakiya a duniya, za ta mallaka ko tarawa ko ma amfani da makaman. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Jami'an Amurka sun ce nakiyoyin za su taimakawa Ukraine daƙile sojojin Rasha, musamman ta gabashi. Sun ce ba kamar nakiyoyin Rasha ba, waɗannan nakiyoyin za su daina aiki bayan wani lokaci, kuma Ukraine ta amince ba za ta yi amfani da su a wuraren da ke da jama'a da yawa ba. Da yake magana a Vientiane, Sakataren Tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce nakiyoyin Amurka ba su da hatsarin amfani saɓanin waɗanda Ukraine ke haɗawa da kansu.
They're fabricating their own anti-personnel landmines right now.
A yanzu haka suna ƙirƙirar nasu nakiyoyin da ke fashewa idan suka ji alamun mutum a kusa.
Landmines that we would provide them would be landmines that are not persistent. We can control when they would self-activate, self-detonate, and that makes it safer to control when they would self-activate, self-detonate, and that makes it far more safer eventually than the things that they are creating on their own.
Nakiyoyin da za mu ba su ba nakiyoyi ba ne masu naci, za mu iya sarrafa su lokacin da za su fashe. Hakan na nufin namu sun fi waɗanda suke ƙirƙira da kansu.
Sakataren Tsaron Amurka Austin ya ce sun samu tabbaci daga Ukraine cewa za su yi amfani da nakiyoyin cikin kula.
We've talked to them about how they would potentially employ these weapons and make sure that they're doing things responsible, reporting where they're putting their mines, and make sure that they take advantage of the self-detonating qualities of these weapons.
Mun yi magana da su kan yadda za su yi amfani da makaman, su tabbata suna yin komai yadda ya kamata, ya zama suna rubuta wuraren da suka saka nakiyar, su kuma tabbata sun yi amfani da yanayin nakiyar na daina amfani bayan wani lokaci.
So, we provided them anti-tank mines from the very and because of the way that the fight has evolved, this is just another stage here.
Kuma kun san mun samar musu da nakiya mai fashewa idan ta ji ƙarar tanka a kusa da ita tun da farko.
We've talked to them about how they would mines from the very beginning.
Kuma saboda yadda yaƙin ke sauyawa, wannan kawai wani sabon mataki ne.
And because of the way that the fight has evolved, this is just another stage here.
A gefe guda kuma, Majalisar Dokokin Rasha ta amince da karatu na farko a wani ƙudurin doka da zai hana marubutan da ke zaune a ƙasashen waje ɗaukar kuɗin da aka samu sakamakon sayar da littattafansu a cikin Rasha. Manyan marubuta na gudun hijira a ƙasashen waje, kuma hukumomin Rasha na kallon su a matsayin masu leƙen asiri na ƙasashen waje, inda kakakin majalisar ya bayyana su a matsayin maciya amana waɗanda ba za su ci gaba da azurta kansu ta hanyar cin amanar ƙasarsu ba.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To kan dai batun tsaro amma a Najeriya, inda rahotanni daga jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya ke cewa kimanin sojoji biyar ne mayaƙan Boko Haram suka kashe tare da raunata akalla wasu 10 bayan wani mummunan hari da suka kai kan sansanin sojoji da ke karamar hukumar Gubio a jihar ta Borno. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce har yanzu ba a san inda ƙarin wasu sojoji huɗu suke ba. Sai dai ta ce an kashe mayaƙan na Boko Haram da dama tare da kwato makamai masu ɗimbin yawa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wasu majiyoyi daban-daban sun tabbatar da aukuwar lamarin, inda suka ce mayaƙan Boko Haram na ɓangaren IS ne suka kai farmakin a sansanin sojoji da ke garin Kareto a ranar Asabar da ta gabata. Bayanin ya ce kimanin sojoji 20 ne mayaƙan na Boko Haram suka kashe, to sai dai hedkwatar tsaro ta Najeriya ta ce sojoji biyar aka kashe mata harin. Kazalika rahotannin sun ce an fafata sosai tsakanin 'yan Boko Haram din da sojoji, sannan wani dan kunar bakin wake ya tayar da motar da yake ciki, wanda a ƙarshe 'yan Boko Haram din suka kona motoci 14. Hedkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da babban daraktan watsa labaran ta Manjo Janar Edward Buba ya fitar, inda ya ce wannan lamari ya auku ne a ƙaramar hukumar Gubio da ke jihar ta Borno lokacin da sojoji ke wani aikin samar da tsaro. Bayanin ya ce kimanin sojoji biyar ne dai suka mutu yayin da 10 suka samu munanan raunuka, kuma har kawo yanzu ba a san inda ƙarin wasu guda huɗu suke ba. Haka ma a cewar bayanin hedikwatar tsaron Najeriya, an samu nasarar hallaka gwamman mayaƙan tare da ƙwace makamai da dama, ciki har da bindigar harba jiragen sama da sauransu. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Borno ta yi wa sojojin Najeriya jaje bisa rasa jami'anta a garin na Kareto. A cikin wata sanarwa da kwamishinan watsa labaran jihar ta Borno da lamuran tsaron cikin gida Usman Tar ya fitar, ya bayyana lamarin da mai sosa zuciya, kana ya kira harin da na ta'addanci. Ko a watan da ya gabata ma mayaƙan Boko Haram sun kashe akalla sojoji 40 a sansanin su, abin da ya sa shugaban ƙasar Chad mai maƙwabtaka da Najeriya Muhammad Deby Itno kaddamar da hare-hare kan mayaƙan Boko Haram da ISWAP, abin da ya tilastawa galibin su tserewa zuwa yankunan jamhuriyar Nijar. A baya bayan nan hare-haren mayaƙan da ake alakantawa da ƙungiyar Boko Haram na ci gaba da kamari a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya. Yankin ya kwashe sama da shekara 10 yana fama da rikicin Boko Haram, wani abu da ya haifar da ci.
Cikas ga tattalin arziki da rasa rayukan dubban jama'a. A baya an samu sassauci game da hare-haren, har ma gwamnatin Najeriya ta ayyana cewa ta ci galabar ƙungiyar, sai dai hare-haren baya-bayan nan na neman mayar da hannu agogo baya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai na lafiya duka dai a Najeriya. Ƙungiyar ƙwararrun likitoci da na haƙora a Najeriya ta yi ƙarin haske kan dalilan da ya sa take yajin aikin gargaɗi a faɗin ƙasar. A ranar Litinin ne ƙungiyar ta soma yajin aikin gargaɗin don neman a baiwa mambobinta dama su riƙa riƙe manyan muƙamai a jami'a, a kuma ƙara musu wa'adin shekarun aiki zuwa shekara 70. Farfesa Muhammad Aminu Muhammad shine shugaban ƙungiyar na ƙasa. Ya kuma yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani kan lamarin, sai dai ya fara ne da dalilansu na shiga yajin aikin gargaɗin.
Mu dai wannan ƙungiya ta manyan likitoci ba taɓa jin cewa ta je yajin aiki ba. To amma wannan ƙungiya tana da wasu matsaloli da yawa wanda yake tsawon lokaci muna ta fama. Ɗaya daga ciki shine mu wannan ƙungiya muna aiki a jami'a domin mu koya wa yara waɗanda za su zama likitoci, kuma muna aiki a asibiti a lokaci ɗaya. Kuma mu ne muke bincike-bincike na harkar lafiya duk da ake yi a ƙasar nan. Sai muka ga cewa a hankali a hankali ana nuna mana cewa mu ba komai ba ne a ɓangaren jami'ar da muke. Sai ya zama na a ce ba za mu iya zama ko neman wani mukami a jami'a ba. Har ta kai dacen ana cewa ba za mu iya neman shugaban jami'a ba.
Wannan a ɓangaren jami'a kenan kake magana.
A jami'a kenan. Duk da haka a ɓangaren jami'a akwai kuma wani gibi guda ɗaya. Sai ya zama na cewa duk da cewa mu likitoci ne a ɓangaren jami'an nan, in mu ba likitoci ba ne ba za a ɗauke mu aikin likita ba, ba za a ɗauke mu wannan aikin mu koyar da likitocin da za su zama likitoci ba nan gaba. Amma sai aka ce ba za a samu a tsarin albashi na likitoci ba wanda ake ce ma CONMED ba.
Da akan wanne tsari kuke?
To wannan kuma yana kawo mana gibi akan tsarin albashin malaman jami'o'i muke. Sannan kuma harkar pension shi ma sai ya zama na cewa za ka tashi da kashi 1 ne cikin 3 na pension ɗin wanda yake a ɓangaren asibiti kaɗai. Kaga irin wannan abin da yake faruwa shine a yanzu haka mutane ba sa ɗaukar ɓangaren da ya shafi koyarwa ɗin. Sannan kuma sai ya zama na cewa idan ba a wannan koyarwar sai ya zama na cewa ba za a samar da ma'aikatan lafiya likitoci da za su je kowane ɓangaren asibiti su yi aiki ba.
Farfesa, a ɓangaren asibiti shi kuma a wanne matsaloli kuke fuskanta?
A ɓangaren asibitoci kuma matsalolin da muke fuskanta su ma suna da yawa. Kashi 1 cikin 4 na likitocin da muke da su a Najeriya gaba ɗaya sun bar ƙasar nan a shekara 5 da ta wuce. So idan ya zama na cewa ba a samar da likitoci isassu,
To menene buƙatar ku kan hakan?
buƙatar mu shine a ƙara musu shekarun aiki saboda tunda ba a iya samar da isassu baya.
Shekara nawa kuke so a maida su?
Sannan muna so a maida ma'aikatan lafiya a maida su shekara 65. Haka kuma ƙwararrun ma'aikatan lafiya irin na wannan ƙungiyar da ake cewa consultant a maida su shekara 70.
Wannan yajin aikin har zuwa yaushe za ku kammala shi?
A sati ɗaya muka bayar saboda ba ma so jama'a su wahala. Sannan kuma abu na biyu kuma mu nuna wa gwamnati cewa abin nan fa ya kai matuƙa.
Amma kun tattauna da gwamnati kafin yanzu?
So mun tattauna da gwamnati amma sai alkawari, an mana alkawari tun January this year amma har yanzu ba ci gaba.
Ba za ku kalli ɓangaren mutane ba marasa lafiya, halin da za su iya faɗawa, ganin ku ne ƙwararru?
Shi yasa muka yi yajin aiki na takaitaccen lokaci na sati ɗaya. Sannan kuma muka bar cewa abubuwan da suka shafi emergency za a ci gaba da gudanar da su a asibiti.
Farfesa Muhammad Aminu Muhammad, shugaban ƙungiyar ƙwararrun likitoci da na haƙora a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan Hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwambar 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa.
wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
To madalla, yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kusan kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za mu je Ghana, inda kotun kolin ƙasar ta tsayar da ranar yanke hukunci kan karar da ke kalubalantar dokar haramta neman jinsi da majalisar dokokin ƙasar ta amince da ita. Yanzu bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda aka fara wani zaman tattaunawa kan hanyoyin da za a bi domin bunƙasa harkokin noma da kiwo ta hanyar amfani da intanet da sauran hanyoyin fasaha na zamani. Taron na kwanaki 2, wanda ya haɗa ƙwararru kimanin 200 a fannin sarrafa kayan noma da kiwo, zai duba irin fasahohi da hanyoyin kimiyya na zamani wajen sarrafa kayan noma da na kiwo a jamhuriyar ta Nijar. Malama Uma Jamila Ata'o jami'a ce a hukumar da ke kula da harkokin fasahar zamani a Nijar. Ta yi wa Cimaila Isufu ƙarin bayani kan wannan sabuwar hanya ta bunƙasa harkokin noma da kiwo.
Abin gani muka yi muna iya kawo musu sauƙi. In kaman akwai wasu technology da ake iya kaiwa ga manoma da makiya da suke iya aiki da shi, da yake iya sa su kaman cikin aikinsu ma na noma. In aka ɗauka wata rana kamar wurin ba da ruwa. Kun san akwai nan Nijar ba ruwa ake samu ba kullum ba. Eh, to yanzu akwai yanda ake iya yin dabara da ruwan in aka sai a ce ma machine kin ko technology kin dibo ruwa a lokaci kaza zaki ba da, kuma a lokaci kaza ki daina. Kuma in kika diba eske ƙasan nan ta ji ruwa bata ji ruwa ba, to wannan ne irin wannan abubuwan ne ake sa ga ake gwada ma manoma don su samu kama in ma suka tashi yin wani aiki bai ba su matsala, kuma yana kawo musu sauƙi cikin aikinsu.
To kamar na'urorin kamar dami-dami ne ake aiki da su?
Akwai wuraren da mutane suke lissahi bisa kan abubuwan da za a iya sanya don a samu a yi wannan aikin. Miye yake yi? Akwai yanar gizo-gizo da ake aiki da ita. Irin wannan a gani duka data da ke da kwai bisa kan ita a diba. In ɗauki example guda, wannan ciyoyi da suke ake samu wajejen manoma, sai a gani kamar in an shifka kaza abin ya mutu, sai a rasa dan me yasa. Yanzu technology kin nan tana sanya sai a diba a ce ai a lokaci kaza ga na shekara ana ganin irin waga matsala. Kenan ga aikin da za mu yi da technology, sai ya diba sai ya ce mana a'a, ga lokacin ga ya kusa zauwa, ga abubuwan da kamata a sanya don a yi rigakafi yauwa.
To kenan za a iya cewa yanzu kuna ga wannan tafiya tsakanin ku masanan zamani da kuma manoma da makiyayan gargajiya za ku iya fahimtar juna?
Tabbas, tunda yanzu yanda muke aikin, ban mu tsaya wajen mu mu ce mu yi lissafi sannan mu kawo musu abubuwa. A'a, zuwa muke mu zamna tare da su a yi hira a gane ma juna miye matsalar mu, kuma ku kuma da kuke da wannan technology kin, ƙaƙane technology kin nan za ta yi ta taimake mu cikin aikin mu. Tunda ba nan ya mai ba ne muke tsaya ba, a'a, cikin gonaye ake zuwa a tambaye mutane a ce to kai kaza ga matsalar da miye matsalar da kake samu, a ga matsalar da nake samu. Ai wannan can yayi lissahi bisa kan yanda yake iya ya kawo maka sauƙi bisa kan waga matsalar. In aka kawo maka ka iya aiki da shi. Mutane su akwai masu cewa eh, akwai masu cewa a'a, yo in ma aka na iya ban iya ba, sai a ce mashi a'a ba ai babu matsala tunda ana koya maka.
Malama Umma Jamila Ata'u, jami'a a hukumar kula da harkokin fasahar zamani a jamhuriyar Nijar. To daga batun noma sai ɓangaren shari'a. Kotun kolin Ghana ta tsayar da ranar 18 ga watan Disambar bana a matsayin ranar da za ta yanke hukunci game da shari'ar nan mai cike da cece-kuce kan dokar haramta neman jinsi da dangoginsa. Wani ɗan jarida da wani mai bincike ne suka shigar da ƙara domin ƙalubalantar matakin Majalisar Dokokin Ghana na amincewa da dokar, inda ake jiran rattaba hannun shugaban ƙasa kafin ta zama doka. Ga ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Muhammad Fahad Adam.
Mutane biyun da suka shigar da ƙara a gaban kotun kolin ƙasar ta Ghana sun shigar da ita ne a lokuta daban-daban, kuma sun haɗa da fitaccen ɗan jaridan nan na Ghana Richard Dela Sky da kuma wata mai bincike, inda suke neman kotun kolin ta sa baki domin yin nazari akan halarcin dokar wadda aka amince da ita tun a watan Fabrairun shekara ta 2024 a majalisar dokoki, kuma ake jiran amincewar shugaban ƙasa Nana Akufo-Addo. Tun bayan amincewa da ƙudurin dokar da majalisar dokokin Ghana ta yi, wadda idan ta zama doka za a fara hukunta waɗanda aka kama da laifin aikata maɗigo, luwaɗi da dangoginsu a Ghana da ma duk mai taimaka musu, inda za a iya yanke hukuncin ɗaurin shekaru ga wanda aka samu da aikata wa'annan laifuka. Sai dai ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama a Ghana da wasu mutane na ganin dokar ta yi tsamari, hasali ma ta tauye hakkin ɗan adam tare da nuna kyama ga 'yan luwaɗin da maɗigo da dangoginsu a Ghana, amma mafi rinjayen al'ummar ƙasar ta Ghana suna nuna goyon bayansu ga dokar. Rikicin ya ƙara rincaɓewa ne bayan an gabatar da dokar a gaban fadar shugaban ƙasa domin rattaba hannu, amma ta yi ƙememe bisa dalilin cewa maganar ƙudurin dokar tana gaban kotun koli. Yayin da ƙasashen duniya musamman na yammaci ke ci gaba da matsa gwamnatin Ghana lambar kada ta amince da dokar tare da yin barazanar yake wasu tallafe-tallafen da take baiwa ƙasar ta Ghana. A ɗaya ɓangaren kuwa wasu na zargin shugaban ƙasar da jan ƙafa a wurin rattaba hannu kan dokar, su kuma a nasu ɓangaren kuwa masana diflomasiya na ganin cewa dole ne a yi taka tsantsan. Yanzu dai kotun kolin ƙasar ta Ghana ta tsayar da ranar 18 ga watan Disambar nan domin yanke hukunci akan maganar tare da kawo ƙarshen cece-kucen. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To nan kuwa wata kotu a Birtaniya ta yanke wa wasu 'yan Najeriya hukuncin ɗaurin shekaru daban-daban bayan ta same su da laifi a harin da suka kai wa wani mutum da wuƙa a shekarar 2021. 'Yan sanda a Leicester sun ce an kama mutanen ne sakamakon bincike mai zurfi da ya ɗauki tsawon shekaru 3. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A lokacin da shari'ar ke gudana, masu gabatar da ƙara sun tuhumi matasan masu shekaru 21 da amfani da wuƙaƙe da ƙwallon sanda wato baseball da sandar dogarawa ta guragu a harin da suka kai wani matashi a ranar 4 ga watan Nuwamba ta shekarar 2021. 'Yan sanda sun ce sai da aka wuce da mutumin asibiti sakamakon raunukan da ya samu. Sun kuma ce sun nazari kan hotuna da kamarorin tsaro suka ɗauka da wayoyin waɗanda ake zargi da kuma bayanai daga wurin waɗanda suka shaida al'amarin wajen tantance matasan. A yanzu kotu ta sami Destiny Ojo da Joshua Davis Ero da Ridwanullahi Rahim da kuma Habib Lawal da laifi a tuhume-tuhumen da ake musu, ciki har da tayar da husuma. Kotun dai ta yanke wa kowannensu hukuncin ɗauri daban-daban, inda mafi tsawo daga ciki shine shekara 7 da aka yanke wa Destiny Ojo, sai Habib Lawal da aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekara 5, shi kuma Rahim an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 3, yayin da Joshua Ero an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan kaso. Hukumar 'yan sandan ƙasar ta ce ba za ta lamunta da masu tayar da zaune tsaye ba, kuma a shirye take ta ɗauki matakin hukunta duk wani da aka kama da laifi.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To a yau ne wani fitacce kuma babban ɗan adawa a Uganda, Kizza Besigye, ya gurfana gaban wata kotun sojoji a birnin Kampala. Hukumomin Uganda sun tabbatar da cewa sun tsare shi a barikin sojoji na Makindye da ke Kampala bayan rahotannin ɓatan daban da ya yi tun ranar Lahadi. Da ya yi tun ranar Lahadi. Zuwa yanzu dai ba a san tuhumar da ake yi wa Mr. Besigye ba. Ga Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Tun da farko an yi zargin cewa jami'an tsaron Uganda ne suka sace Besigye a yayin da ya ziyarci makwabciyar ƙasar Kenya domin taron ƙaddamar da littafin sananniyar 'yar siyasa Martha Karua. Besigye ya ce zai janye daga harkokin siyasa, kuma tun daga nan aka daina ganinsa sosai a cikin jama'a. Uwargidansa Winnie Byanyima a shafinta na X ta ce an sace shi ne a babban birnin ƙasar Kenya, Nairobi, ranar Asabar ɗin da ta gabata a yayin da yake halartar taron ƙaddamar da littafi, suka dawo da shi Uganda da ƙarfi. Wasu rahotanni sun ce ana riƙe da shi a barikin sojoji na Makindye da ke babban birnin ƙasar Kampala tun ranar Lahadi. Da ta buƙaci ganinsa, Mrs. Byanyima ta nemi sanin dalilin da ya sa za a ajiye maigidanta a gidan yarin sojoji bayan shi ba soja ba ne. Rahotanni sun nuna cewa ɓacewar Besigye ya zo ne bayan kama wasu 'yan gwagwarmayar ƙasar Uganda su 36 da aka yi a ranar 23 ga watan Yuli da ke da alaƙa da shi a birnin Kisumu da ke yammacin Kenya. An tsare su saboda zargin su da laifin cin amanar ƙasa, sai dai daga baya an ba da belinsu. Besigye ya yi takara na neman zama shugaban ƙasa har karo huɗu, yana rashin nasara a kan shugaban ƙasa Yoweri Museveni.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoto. To hukumomin lafiya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun ce cutar ƙyandar biri da ake samu a ƙasar ta ƙaru sau 5 fiye da yadda aka saba samu a ƙasar. Sun ce an samu bazuwar ƙwayar cutar a ƙauyuka tsawon shekaru, amma yanzu tana ƙara bazuwa kamar wutar daji a cikin manyan biranen ƙasar, wanda hakan ya sa ƙungiyoyin farar hula suka ruɓanya ƙoƙarinsu wurin wayar da kan al'umma kan cutar, musamman yadda mutane za su kare kansu daga kamuwa da ita. Ga fassarar rahoton Dorcas Wangira.
Mpox wala yanga ti makako amu ndö ti dunia tout.
Shalman Lombai mai shekaru 55 shi ne shugaban ƙungiyar makafi a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, shi ne kuma mai gabatar da wani shiri a gidan rediyo, Muryar Masu Buƙata ta Musamman, wani shiri da yake wayar da kan mutane masu buƙata ta musamman ɗin.
On dit souvent que la radio, c'est l'ami des aveugles.
Akan ce rediyo abokin rayuwar makafi. Ana sauraron rediyo sosai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, wanda hakan ya sa masu buƙata ta musamman ke samun rediyo cikin sauƙi.
Les journaux.
Wani zaɓen ra'ayin jama'a na Hukumar Kula da Lafiyar Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ta ce ta gano cewar kashi 62 cikin ɗari na mutane sun fi yarda da rediyo wajen samun sahihan labarai da kuma bayanai kan cutar ƙyandar biri. Tun bayan da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta bayyana ɓarkewar cutar ƙyandar biri a ƙasar a watan Yuli, Shalman ya sauya alƙiblar shirinsa zuwa wayar da kan al'umma kan cutar ta ƙyandar biri.
C'est pour cela qu'on est en train de dire aux autres.
Saboda mun samu wani horo kan cutar ƙyandar biri, hakan ya ba mu dama wajen samun bayanan da za mu ilmantar da wasu. Likitoci sun sanar da mu kayan da cutar take. A cikin shirin da nake gabatarwa, ina ilmantar da masu sauraro yadda cutar ke yaɗuwa, da alamun da ake gane mutum ya kamu da ita, da yadda za a kare kai daga kamuwa da cutar.
Cutar ƙyandar biri dai annoba ce a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, sai dai a wannan shekarar wannan shi ne karon farko da aka samu ɓullar cutar a babban birnin ƙasar Bangui, wanda hakan ya sa hukumomin lafiya na ƙasar suka bayyana ta da ɓarkewar annoba. Wasu alƙaluma daga Hukumar Lafiya ta Duniya ya nuna cewar mutum biyu ne dai suka mutu daga cikin mutum 64 da suka kamu da cutar a ƙasar a wannan shekarar.
Mbi ga nduru na tere ti ala ti wara ala na ndö ti fini kobela.
A wani yunƙuri na taimakawa mutane su kaucewa kamuwa da cutar, ma'aikatan lafiya musamman ɓangaren duba gari na ta aiki na gangamin wayar da kan al'umma.
Ti vaka ti mbi, mbi yeke wara na.
Nakan bai wa mutanen da ke zaune a unguwarmu shawara kan haɗarin da cutar ƙyandar biri ke da shi.
Sioni mingi.
Diane Makavo Anile Jacqueline ma'aikaciyar lafiya ta duba gari ce a yankin Gyutanglo ta biyu da ke maƙwabtaka da babban birnin ƙasar. Sai dai ba kowa ne ke sauraron saƙon nata ba. Wasu mutane sun fi yarda da amfani da maganin gargajiya wajen magance cutar.
A wasu lokuta, wasu na faɗa min cewa ƙarya nake yi, suna cewar wannan cuta dama ta jima, abin da kawai mutum zai yi shi ne ya wanka da ganyen rogo, babu ruwanka da wani zuwa asibiti.
Amfani da magungunan gargajiya a wasu lokutan na iya ƙara ta'azzara taɓarɓarewar lafiyar wanda ya kamu da cutar.
Dr. Pierre Somse shi ne ministan lafiya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Dans les villages en utilisant les traitements traditionnels.
Iyalai sun gwammace su yi amfani da jike-jiken magunguna na gargajiya wajen magance ƙurajen jiki. Abin da suka fi amfani da shi shine ganyen rogo da ruwan lemon tsami, sai su shafa a kan ƙurajen. Rahoton da muka samu shine amfani da wannan jiƙon na fasa ƙurajen tare da sa su bazu a jiki da ƙara ta'azzara zafin ciwon ga wanda ya kamu da cutar.
Qui ont été constatés.
Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke maƙwabtaka da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ce dai kan gaba wajen yawan waɗanda suka kamu da cutar ƙyandar birin.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Dorcas Wangira, wanda kuma shine ya haɗa wannan shiri da kuma Fatau ni da ku. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu yini lafiya daga nan sashen Hausa BBC.